Har da ku.
Duniyar mu a yau.
Ma'aikata har da ku.
Duniyar mu a yau.
Gidan har 'ya'yanki, shirin ana yi dan kowa.
Duniyar mu a yau. Shirin Freedom muryar jama'a FM da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Shirin abin da ya kunsa shi ne abin da ke faruwa.
Duniyar mu a yau.
Wanda ya faru a yanzu koko wanda ya faru a baya.
Duniyar mu a yau.
Gayyato muku manyan mutane a ringa hira da su.
Duniyar mu a yau.
Bari na ba ku misali.
Duniyar mu a yau.
Masu madafin iko.
Duniyar mu a yau.
Ko malaman addini.
Duniyar mu a yau.
Ko fadar mulki.
Duniyar mu a yau.
Ko a cikin unguwanni.
Duniyar mu a yau.
Ko a cikin kasuwanni.
Duniyar mu a yau.
Wanda suke da ruwa da tsaki ta dukansu za a kira.
Duniyar mu a yau.
Su dukansu su zauna.
Duniyar mu a yau.
A rediyo za a jona.
Duniyar mu a yau.
Kuma yana saurara.
Duniyar mu a yau.
Abin da ya shige muku duhu a bayyana akwai gamsuwa.
Duniyar mu a yau. Shirin Freedom muryar jama'a FM da faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Kuma ci sauraron mu za ku kira a waya za mu ɗauka.
Duniyar mu a yau.
Tambaya ce ko shawara dama za a ba ku.
Duniyar mu a yau.
Za mu ɗau saƙon daga kafar zamani.
Duniyar mu a yau. Duniyar mu a yau.
Social media kenan, Instagram har ma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wani sabon shirin na Duniyar mu a Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin wanda zan kawo tare da abokin aiki.
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To, a yau shiri ne na musamman domin za mu duba ne na tsanaki kan aikace-aikace kan wato abin da shafi harkokin lafiya a jihar Kano da ma irin yunkurin da gwamnati take yi wajen inganta wannan ɓangare, kana kuma da abubuwan da ya kamata a sa ido a kula da su kuma a ƙara inganta su domin ci gaban al'amuran lafiyar wadda Bahaushe yau kirari da cewa ita ce uwar jiki. Kuma tabbas bayan dai rai, lafiya ita ce farko, sai kuma komai ya biyo baya. Don tattauna wannan batu muna tare da Dr. Shehu Usman Abdullahi, wanda likita ne kuma darakta ne a ma'aikatar lafiya kan harkokin abin da ya shafi ayyukan lafiya. Barka da shigowa, likita.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano.
To, ai to tun da ne aka yi magana da aka ce ba to in da ka sace ma likita, ai duk ɗaya ne ko ba haka ba ne? To, masha Allah, a nan jihar Kano. Sannan ma tare da shi ma Alhaji Idris Zubairu Dambatta, wanda shi ma darakta ne akan wato abin da ya shafi nursing services, ko kuma ce wato abin da ya shafi ma'aikatan lafiya, kan ce ma'aikatan jinya. Ka san mai ƙarfi ya ce mun kulbari in ce mu abin da ya shafi wato ma'aikatan lafiya da abin da ya shafi haihuwa da kuma unguwar zoma. Barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To, da yake batu zami kan al'amuran da suka shafi lafiya a jihar Kano. Da farko, tunda kai ne darakta kan abin da shafi wannan harkoki na sha'anin lafiya kuma likita ne kai, kana zuwa kana gani da idan ka, zan so in ji wata shimfiɗa za ka yi kai tsaye kan halin da wannan ma'aikata taku take yanzu a ciki.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. A tambayar da aka yi dai kamar tana da faɗi, amma zan ƙoƙari ɗan gajarta. In aka ce harkar lafiya abu ne mai faɗi. Na farko dai, kamar yadda kika tambaya, ita harkar lafiya harka ce wata ta shafi kowa. Ba wani abu da za a yi shi ba tare da lafiya ba. Ita wannan gwamnati mai albarka, kamar yadda aka sani, gwamnati ce wacce ta ba harkar lafiya muhimmanci ƙwarai da gaske. A duk cikin ma'aikatu da ɓangarorin wannan gwamnati, harkar lafiya ɗaya daga cikin ɓangaren da aka ba ƙarfi sosai sosai. In za a duba harkar lafiya, za a kasa shi kashi-kashi. Musamman za a iya ɗaukan shi ta ɓangare biyu. Za a iya ɗauka a'a ta yadda za a kula da harkar lafiyar ne, kamar services kenan, ko kuma za a ɗauka kila ta harkar inda za a kula da lafiyar ne, kamar infrastructure kenan.
Kayan jin daɗin rayuwa ko kuma bunƙasa.
Bunƙasa harkar lafiyar da gine-ginen da kayan aiki da komai. Kamar infrastructure misali da equipment. Za ki ɗauka daki-daki, manyan asibitoci, ƙanana, can na can ƙasa. Sannan kuma in kika ɗauka harkar services kuma, shi ma za ki iya ɗauka Inda ake kula da manyan ayyuka, ko inda ake kula da matsakaita, ko inda ake kula da ƙananan ayyuka. To zan ɗauka ta wancan na farko, kamar abubuwan da aka kula da su kamar wajen ɓangaren gine-gine, infrastructure. An yi ƙoƙari gwamnatin nan an assasa asibitoci. Yawancin asibitocinmu an ƙara bunƙasa su, an yi sababbin gine-gine, an yi musu ɓangarori. Sannan kuma an ƙara darajar asibitoci, musamman ƙanana.
Ɗaga darajojin.
An ƙara an ɗaga darajojinsu daga ƙanana an mai da su matsakaita, wasu kuma daga matsakaita an mai da su manya. A wannan gwamnati an gyara asibitoci sun kusa 300 waɗanda aka
inganta
inganta darajarsu, kamar ɓangaren gine-gine kenan. Sannan wannan ɓangaren kuma za ki duba ki ga an gano cewa a wannan jiha tamu yawanci za ka ga yawancin irin manyan asibitoci, yawanci concentration ɗinsu sun fi yawa a cikin birni, a metropolitan. Za a ga cewa duk yawanci karkara ko kuma inda suke da nisa da Kano ba su da irin wannan manyan asibitocin. To shi sa wannan gwamnati ta assasa yin manyan asibitoci musamman a waɗannan masarautun namu. Duk kanin sababbin masarautun namu, asibitocinsu guda huɗu, kowace masarauta an fara inganta shi yadda za a mai da shi babban asibiti mai bangarori, kusan duk wani bangarori za a samu. Misali kamar asibitin Murtala, an yi ƙoƙari ana ƙara bunƙasa wannan asibitocin su samu wannan ɓangarorin. Waɗannan an yi su a sababbin masarautu a Rano da Gaya da Bichi da Ƙaraye. Duk ana ƙoƙari a inganta su yadda su ma duk abubuwan da za a iya samu a birni za a iya samu a can. Sannan kuma akwai wani abu da ake cewa minimum service package. An dai duba an gani babban abin da ya kamata a lura da shi shine ƙananan asibitoci, wanda yake yawancin so ake duk yawancin mafi yawancin aikin ya zama a can ake yin sa. Tunda za ka ga manyan yawancin ayyuka kashi 70 cikin 100 wa'annan ƙananan ayyukan ne. Shine kamar kula da mata masu ciki, irin su zazzaɓin malaria da cututtuka dai ƙanana. Yawanci an fi so a asasa wannan ɓangaren na kula da lafiya a matakin farko. To shi ma wannan an fito da wani abu da ake cewa minimum service package, yadda za a yi ƙoƙari kowanne mazaɓa, wato political ward 484, an samu asibiti an inganta shi wanda zai riƙa kula da 'yan waɗannan mazaɓan kamun ma a zo manyan mazaɓu. Saboda an lura cewa yawanci abubuwan da yake kashe harkar lafiya, yawanci ya kamata a ce wani abin an lura da shi a ƙananan asibitoci, amma saboda su wannan ƙananan asibitoci ba a inganta su ba, sai ga an zo ana cushe manyan asibitocin.
Kamar ciwon zazzaɓin sauro.
Kamar zazzaɓin sauro.
Ko mutum ya zo babban asibiti.
Eh, ko kula da haihuwar nan ma. Duk irin wannan ya kamata a ce a ƙananan asibitoci ne. Yadda mutum da mace da ta zo kula da ciki, akwai ƙananan asibiti kusa da ita ko a unguwar awon ciki, yadda nan da nan za a lura da ita ba sai ta tafi can ba. To kaga nan ba a kula da shi ba, can kuma an je an cunkushe. Kila can a ce likita zai ga mutum 20 a rana, misali a asibitin Murtala, sai ga likita an ce zai ga mutum 80 ko 100. Yau ɗin nan na yi clinic, kamun na taso akwai wata 'yar uwata da ta zo za a duba mata, za a yi mata scanning. Sai na tura wajen likitan da yake scanning wajen ƙarfe 12 ɗin nan na rana, ya ce min yana da mutane 80 Da suke jiransa.
da suke jiransa. Banda wanda ya a baya.
Banda wanda ya a baya.
A yau din.
A yau din.
Kaga yayi 100.
To kaga ya wane ma haka?
Wane haka?
12 fa ake magana yana
Can kuma a karkara suna kuka cewa likitoci ba sa zuwa ba aiki gaba.
To ai yanzu ƙoƙarin da ake, ai kaga ba kowanne asibiti za a ce ko ina da likita ba. Kamar yadda aka sani duk duniya, ba Najeriya kaɗai ba, ai wannan annobar ta COVID ta daɗa exposure ɗin duniya gaba ɗaya cewa ma'aikatan lafiya fa sun yi karanci a ko ina a duniya. Ai kusan su Amerika ma sai da suka yi ta zuwa nan suna neman ma'aikatan lafiya da abin ya zafi.
Ba kwanaki ƙasar Saudiya ta zo ta ɗebi ma'aikata irin ko wata ta ce ta gamu da malaminta da ya koya mata a jami'a, sun je neman aiki tare.
To duk da irin waɗannan matsalolin, to shine ake so su ma waɗannan asibitoci a inganta su. Na ɗaya dai aikin su zai inganta, kuma aikin wancan manyan asibitocin zai inganta. Su yanzu kaga kamar asibitin Murtala, ai bai kamata a ce wanda yake da malaria sai ya zo asibitin Murtala ba.
Kamata a ce a unguwarku ko a garinku ko a ƙauyenku ko a wajen ka ka samu wanda zai kula da shi.
Aikin shaka tafiya.
Yawwa, sai idan ciwon yayi zafi, kila malaria mai zafi ce, an kasa a can, za a zo sama. So kaga su ma wannan za su yi aikin su, ma na ƙasan za su yi aikin su. To ɗaya daga cikin abin da gwamnatin ta yi shine ta ƙoƙari ta asasa wa'annan ƙananan asibitocin don a tabbatar wannan harkar lafiya a matakin farko an asasa ta. Ita ma wannan abu ne wanda yake in an yi shine harkar lafiya zai inganci, kowa kowa zai samu. Tunda wani ai yanzu misali a wani garin da yake da nisa daga Kano, mutum yana da wata larura wacce inda haka ne za a iya lura da ita, to amma babu irin wannan asibitocin, ko kuma ba a inganta shi da za a iya yin wannan ba. Wani ba zai iya tasowa ya to asibitin cikin birni ba, sai dai ciwon ko ya yi na gargajiya ko kuma dai Allah ne dai ya sani. To irin ana samun irin wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin nan ta kula da su, a asasa duk wani ɓangare na lafiya. Sannan an ƙara asasa su kansu general hospital na garuruwa, na misali na local government, su ma an yi ƙoƙari ana ta upgrade ɗinsu, ana gyaggyara su yadda dai za a tabbatar abu ba sai ya to cikin birni ba. In abu ya samu a wayannan ƙananan asibitoci, ga inda za su yi a wajensu, sai idan ya wuce ƙarfin nan kuma ko da yaushe dama da likita. To in abu ya wuce nan kuma sai a to manyan asibitoci. To kaga wannan zancen infrastructure kenan. Sai kuma a zancen kayan aiki. Dole sai da kayan aiki kuma za a yi. Zan ka gina ko mai irin asibitin da ka gina, ka sa in ba ka sa kayan aiki ba, kaga ba abin da za a yi. To su ma kayan aiki an yi ƙoƙari, wannan gwamnati an tararraba kayan aiki a ƙananan asibitoci da manya, da akwai basic one wanda yake su ne na yau da kullum, da akwai kuma specialized one wanda aka saya aka sa a manyan asibitoci. Da duk Kano babu wannan ultrasound scanning machine din, babu CT scan, babu.
A asibitocin gwamnati?
A asibitocin gwamnati. Babu CMRI. Amma yanzu kaga wannan gwamnati an yi ƙoƙari da an sa su a manyan asibitoci irin su asibitin Murtala, su asibitin Nasarawa. Sannan kuma ɗaya daga cikin abin da wannan gwamnati ta yi, akwai wasu asibitoci manya da aka yi ƙoƙari aka fara su amma ba aka yi abandoning ɗinsu. Kaga wannan gwamnati ta zo ta yi ƙoƙari an kammala su kuma sun fara aiki. Su ne asibitin Muhammadu Buhari da na Isiyaka Rabiu. Su kuma specialized asibitoci ne wanda yake an sa musu manyan kayan aiki irin su wannan MRI ɗin wanda yake akwai wani ma wanda aka sa kusan da arewa babu irinsa, wannan Tesla machine ɗin na MRI. To duk dai irin an kula da irin wannan manyan kayan aiki da ƙanana duk an rarraba. To sannan yanzu misali ka gina asibitoci, ka samar da kayan aiki, sai mi?
Sai masu aiki.
Sai da ma'aikata. To shi kuwa wani abu gwamnati ce? Na farko dai, kamar yadda na fara shimfiɗa ɗan ɗazu, na ɗan yi magana cewa duk duniya ba inda zaka ce wai ma'aikatan lafiya sun isa, sai dai a ƙoƙari a ta ƙara su. Abin da gwamnati ta yi na farko dai, ni dai abin da na sani, wannan gwamnati tana ƙoƙari ma'aikatan da suke take tare da su ba ana biyan albashi akai akai. Kuma mu dai ɓangaren lafiya misali, duk wani promotion da wani abu baya taɓa wuce mu. Ba wani ma'aikacin lafiya da zai ci lokacin promotion ɗin shi yayi ba a yi mishi ba. Mu dai mun san wannan gwamnati tana wannan. To kaga shi ma wannan motivation ne da zai sa mutum zai dan ba zai fara tunanin tafiya ba. Sannan kuma an yi ƙoƙari ana ta ɗaukar ma'aikata, ko yanzu ɗin ma ana ɗaukar ma'aikata a hankali a hankali. Kamar yadda na ce, abin ya yawa. Kun san albashin ma'aikatan lafiya kuma yana da yawa nan ma albashin ma'aikatan.
Malam, misali kaga kamar yadda ka faɗa ne, ba za a yi gini a samar da kayan aiki kuma a zauna ba ma'aikata ba.
Eh, to ai
Kamar za ka ga mafi yawanci kaga ƙorafe-ƙorafen da ake samu kamar asibitin Murtala, zan ba da misali da shi ne, na har sauran asibitocin yawanci haka suke. Ko wa'annan ma wanda aka rasa su, kamar wanda yake nan na wajejen wannan kenan na nan kan titin Zoo Road Pediatrics Na to su kan zaka ga haka suke, na Isiyaka Rabi'u kenan.
Eh, haka.
To zaka ga idan aka samar da asibitin aka yi gini, amma inda alal misali mutane za su dan samu su huta, kamar alal misali kenan makewayi, za ga ba a cika damuwa a gina su ba. Za ga kamar yanzu kamar ɓangaren yaran, kaga an yi gini mai kyau, ɓangaren ɗakin duhu an gyara shi dan wa'annan asibiti, dan inda aka gyara kamar asibitin Murtala wannan ɓangaren, ko ka san waje ka iya abin da zaka gani kenan na ɓangaren yadda aka gyara gurin. Amma wanda kuma yake jinyar Yanzu kamar ɗaya yaro an ɗauke shi kamar yana wannan ɓangaren na intensive care unit na nan asibitin Murtala, yaran da aka fi ba su da lafiya. Za ga uwa a waje, ita ba ta da inda ta tsugunna. Zaka ga wani zubin mutane suna ta yin abin da suka ga dama a waken waje, tunda dole da inda ka aje jariri da uwarsa dole tana nan. To ita kuma ba ta nan mata inda za ta kewaya ba. Kuma kashe waɗannan daman gurin makewayin na ma'aikata ne, ita ba ta da halin da za ta, kuma ɗanta yana ciki.
Yanzu idan kika shiga Murtala, kin san masallacin nan, masallacin inda ake sallah kusa da gate?
Na san shi.
A inda za ki duba kusa da shi akwai toilet a jere da yawa.
Na maza.
Na maza.
Yawwa.
Can in kika yi ɓangaren mata ma, su ma akwai inda ake toilet can baya ɗin nan. Amma dai kamar yadda ka sani, kin ga yanzu ake ayyukan asibitin.
Wai dama alal misali wannan abin da faɗa, alal misali kamar wai nan abu, wai abu na gaba ne, tunda ana cikin yin ginin nan.
Eh, ai ba a gama, a'a, dama ba a gama Eh, duk abubuwa ne da ake kula da su.
kulawa da irin wayannan Tunda kayi magana kan abin da shafi gine-gine, ina ganin bari mu je ga shi.
Ya fara na ma'aikata.
Ai to mu je na ma'aikatan.
To, na ma'aikata, kamar yadda na ce, kullum ɗaukan ma'aikata ake, kullum ɗauka ake. Ba za su taɓa, ba za a ce yau gashi an yi saturating ɗin.
Amma dai ko a ɓangaren ku har yanzu ana ɗaukan
Har yanzu ana ɗaukan ma'aikata ko yanzu.
Likitoci da
Likitoci da ma'aikatan jinya da pharmacists da kowane ɓangare ana ɗaukan ma'aikata. Shi wannan is a continuous abu, tunda an san ba za ka taɓa gyara abu ba tare da ka sa, ka je ka ɗauko asibitin America, komai girmansa da komai da komai nashi, ka kawo ka aji, ba zai aiki da kansa ba. Dole sai ka sa ma'aikaci zai aiki. So wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ake kula da shi. Maybe director nasu zai daɗa bayani sosai. Ka ga me babban challenge ɗinmu na Kano da, one of our biggest challenges shine ba ma mu da makarantun da suke yayar da ma'aikatan lafiya. Ai da wajen shekara 50 da suka wuce makaranta ɗaya muke da ita ta nursing fa. Makaranta ɗaya ta School of Health Technology for all these years. Kano muna da population ya kusa miliyan 20. Za a ga jiha karama wacce bata kai Kano ba kila tana da makarantu irin wa'annan guda biyar, guda 10, amma mu ɗaiɗai muke da su. To amma yanzu wannan gwamnatin fa, yanzu an gina wa'annan, an ƙara gina wa'annan asibiti. Yanzu kamar misali Makarantun Na ba da horo, tunda sai ma kana da su ai zaka ɗauke su.
makarantu haka. na ba da horo.
So kin ga kamar School of Health Technology yanzu ai kin ga an yi wata a Bebeji bayan wata bayan ta Kano, kuma sannan za a ƙara yin wata campus ɗin ma a Tsanyawa. So kai eh, da Dawakin Tofa, duk makarantu ne. Kuma School of Nursing yanzu an yi wajen guda biyar ko guda uku.
Ga kuma private.
Ga kuma sannan gwamnati ta ba da dama private su zo su ma, wani tana lura a tabbatar suna da abin. Yanzu private School of Health Technology sun kai wajen guda 10 a Kano. Su ma dai yawanci duk 'yan Kano ne, kuma in sun yi aiki, kuma gwamnati ba ta taɓa yadda su yi aiki sai ta tabbatar suna da required certificate, regulatory bodies ɗin da suke kula da, kamar yadda suke kula da na gwamnati suna kula da su, su ma duk ana kula da wannan. Su kin ga irin wannan in an yi producing ɗinsu, su ma za a samu ma'aikatan a ɗauka, ba a ce sai an nemo su a wani waje kuma za su yi wahalar samu ba. Dan akwai wani lokaci da aka fito da wani tsari da ake cewa midwife service scheme, sai da aka zo aka duba a Kano, gashi ana so a ɗauki ma'aikatan lafiyar na Kano, amma duk babu wallahi. Sai da aka samu daga wasu, wasu ma daga kudu suke, su aka ɗauko a wannan service scheme, saboda ba mu da su gaba ɗaya. Makarantar Gaba ɗaya babu su, an karar da su.
An karar da su.
Sai da aka samu daga wani wajen suka zo aka ɗauke su aiki a Kano.
Makarantar ta nan batta ba a ƙara bunƙasa ta ne, ana ƙara yi.
To, bari mu je wajen darakta.
Darakta na sun tunda shi ne mai
Daraktan kula da jiya ko?
Gaskiya ne.
Ba mu sani ba, kamar da yadda abin nan, kai ma ka dan buɗa mana mu ji irin abubuwan da suka faru ko kuma suke faruwa ɓangaren ka.
So alhamdulillah Ala kulli halin, kamar yadda shi Director Medical Services ya jawabi ko ya bayani akan aikace-aikace da gwamnati ta akan harkokin lafiya a jihar Kano. Wannan gwamnati a zuwan da ta bijiro da aikace-aikace da kuma wasu hukumomi wanda su tallafa ma'aikatan lafiya wajen cimma wannan nasara da aka sa a gaba. Domin ita gwamnati faɗi gare ta, akwai bukatu da dama, akwai ma'aikatu da dama, to amma saboda mahimmancin da ta ba ita ma'aikatan lafiya, ta bujiro da wasu hukumomi ƙarƙashin ma'aikatan lafiya da su tallafawa kula da harkokin lafiya gaba ɗaya wajen samar da yanayi wanda zai inganta harkar wannan aikin. Hukuma ta farko ita ce akwai hukuma wata ke tara wani asusu wanda zai taimakawa gudanar da harkokin lafiyar nan bayan abin da gwamnatin jiha take bayarwa da sauransu wajen gudanarwa. Wannan hukuma ita ce da ake kira Kano Health Trust Fund, wannan hukuma cewa take an gina ta domin a samar da kuɗaɗe daga ƙananan hukumomi wanda a fidda kaso 1% na kuɗaɗe da suke samu daga gwamnatin tarayya. Sannan jiha tana ba da kaso 5 na cikin kuɗi da take samu na shiga na cikin gida domin a tallafa harkokin lafiya a jihar Kano. Wayannan kuɗaɗe da ake samu da su ake taimakawa wajen kula da makarantun nan domin su cimma bukatun da ake da su na sahalewa domin su horar da ɗalibai a makarantu domin a samu ma'aikatan lafiya. A cikin wannan kuɗi da ake samu, kaso 25 na tafiya kan wannan makarantu. Sannan akwai wani kaso da ake fitowa domin taimakawa mutane masu cututtuka masu bin jiki, kamar irin masu ciwon sikila da mata masu juna biyu da harkar kula da malaria ɗin wanda ake yin su duk a kyauta. Duk gwamnati tana ɗaukar nauyin wannan domin yin su domin a inganta harkar lafiya a jihar Kano. Wannan hukuma za mu iya cewa a duk Najeriya jihar Kano ce kaɗai take da wannan hukuma wacce take ana samun biyan buƙata da ita. Jihohi da dama sun yi ƙoƙarin su kwatanta abin amma ya gagara. To amma wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari wajen tsayawa a kai da kafa domin cewa wannan kudade suna shigowa kuma ayyuka suna gudana a cikin harkoki da ake na cimma buri a wannan yanayi. Akwai harkoki da ake na kula da lafiya a kowane irin yanayi, kamar irin akwai wanda suke buɗe kafofi na gudanar da harkokin lafiya masu zaman kansu, kamar private health facilities kenan. To gwamnati saboda ta tabbatar cewar ana kulawa da al'umma, ana ba da nagartaccen aikin lafiya da sauransu, to akwai hukumar da ake da ita mai kula da wannan asibitoci masu zaman kansu, kuma ana ce mata Private Health Management Agency, wanda ita ma FIMA, wanda ita ma haka a wannan gwamnatin da ta zo da cikin fikirar ta ta yi ƙoƙari aka bujiro da wannan, wanda waɗannan asibitoci aka tatturo su, ake zama da su, a kula da su, a ga suke gudanar da ayyukansu akan irin wannan. Sannan akwai yanayi na wanda yake su idan muka ɗauki makarantu wanda suke horar da ma'aikatan lafiya, muna da su a matakai daban-daban. Kamar muka ɗauki ɓangaren nasu, muna da makarantun koyar da aikin jinya guda biyu, da Kano da Madobi, wanda yanzu akwai wata a Geza wanda gwamnati ta ba da dama ita ma daga post basic midwifery a juya ta ta koma nursing, domin da a samar da irin waɗannan ma'aikatan jinya wanda za su gudanar da harkokin jinya a Kano. Sannan kafin wannan gwamnati ta zo, da makarantun koyon aikin ungozoma guda biyu ne muke da su, da Kano da Ɗanbatta. To amma yanzu an samu wata ƙari a Gwarzo, wanda ita ma ta zo an sako ta a ciki, suna horar da ma'aikatan ungozoma. Wanda kuma duka wannan makarantun kafin zuwan wannan gwamnatin da ba su da cikakkiyar sahalewa. Sahalewa da suke da ita ta wucin gadi ce haka, kamar a ce provisional accreditation suke da shi. Amma da zuwan wannan gwamnatin da jajircewa da aka yi, ya zamto cewa waɗannan makarantun gaba ɗaya sun sami cikakkiyar sahalewa, full accreditation, domin horar da unguwar zomomi da sauransu a jihar Kano. An samar da yanayi na aiki da kayan aiki da gurin da yara su zauna su yi karatu akan irin wannan domin abubuwa su inganta da sauransu. Sannan wani abu na badangarci da ita gwamnati ta yi shine akwai program da aka bujiro da shi wanda daga regulatory body ne na community midwifery da community nursing programs, wanda idan muka duba za mu ga cewar inda ake samun yawan mace-mace na yara da mata masu juna biyu a karkara ne, inda yake da ƙarancin ma'aikata. Mutanenmu kuma suna da ƙarancin wayewa wajen neman har kula da lafiyarsu a matakin farko da sauransu. Saboda haka to aka bujiro da wannan gwamnati ta sahale ake fara wannan program na community midwifery da community nursing. Wannan an horar da su, za su koma wannan asibitocin domin su kula da mata marasa lafiya, mata masu juna biyu da yara da sauran al'umma wanda suke da buƙatar kulawa a wannan mataki. So duk wani abu wanda da duk ba mu da su, wannan gwamnatin da ta zo akalla aka sami damar sahalewa wannan. Saboda mahimmancin da yake da shi, shi wannan community midwifery, akalla an ba mu damar duk shekara mu ɗauki kamar yara 300, 100 a Ɗanbatta, 100 a Kano, 100 a Madobi, a wannan gari Gwarzo, domin a samu su wannan community midwives wanda za su shiga cikin karkara su taimaka wajen gudanar da wannan. Wanda daga cikin wanda muka fara horarwa, akalla an ɗauki guda 136. Yanzu haka an ɗauke su, gwamnati ta ba su ofa, Suna aiki, suna karɓar albashi, kuma an kai su garuruwansu inda suke zuwa suke wannan aiki.
Cikakkun ma'aikatan
Cikakkun ma'aikata ne wanda aka ba su ofa. To da kan zaka idan ka tafi wannan asibitocin na ƙauyuka, zaka je ka tara akwai ungozomin wanda suke ma'aikatan ungozoma wanda suke kulawa da su, wanda zuwan su ya sa an samu raguwar mace-mace na mata saboda kulawar da suke bawa a wurin domin aikin ya amma inganta. Sannan shi kamar aiki na asibiti da ake yi yana buƙatar gogaggun ma'aikata wanda su kula da marasa lafiya, musamman aka musu aiki na tiyata. Zaga cewar idan likita ya je aikin tiyata an yi wa ma'aikacin nan, to yana buƙatar wanda zai taimaka masa wajen kulawa da wayannan. To saboda haka wannan gwamnati da ta zo, akwai wata makaranta wata ke horar da malaman jinya masu ba da allurar bacci in an zo aikin tiyata, shine kamar anesthesia kenan. Wannan makarantar ta yi shekara 40 ba sa halewa kwata-kwata, a haka take.
Wato
babu sa halewa, ba accreditation.
Shege makaranta ce ba ta
da ba shegiya ba ce da ubanta, illa iyaka dai agola ce a lokacin. Amma wannan gwamnatin da ta zo, muka nuna mata mahimmancin abin kuma da hadarin da abin ke tattare da shi.
Haka.
Ta samar da dukkan wani yanayi da za a taimaka wannan makaranta ta samu cikakken sahalewa. Mai girma gwamna ya ba da dama aka so kayan aiki, aka zuba da ma'aikata. Muka ga yau ta hukumar da suke kula da gudanar da
Dama yawanci ka ce da yawanci kayan aiki ne ba su cika ba, ba ta kai matsayin, bai taka yadda za a ce
gaskiya ne, saboda babu. To amma da gwamnati ta zo, muka nuna mata gaba abin da ya tsaye da abin.
Dama wani dan
saboda haka yawa, to a take gwamnati, mai girma gwamna ya sa hale, aka zo aka samar da wannan kayan aikin, kuma aka gayyato su wannan hukumar da suke sa hali a wajen wannan, a take suka ba da dama, kuma yanzu haka yaran mu sun fara karatu a wannan gurin. Ba ma wai Kano ba, jihohi da dama da suke, domin duk wannan makarantar kwata-kwata a arewa guda uku ne, da Kano da Jos da Maiduguri, wanda suke wannan karatun.
To yanzu ina aka yi?
Saboda kuma kaga arewa maso
Tana nan asibitin Murtala.
Tana nan ciki?
Tana nan a cikin asibitin Murtala. Saboda haka to kaga muna da damar da zamu horar da yaran mu da kuma na wasu makotan jihohi ma su zo su domin a sami irin wannan
Ko ina za su je su gabatar da kansu.
Su gabatar da kansu, ba su da wani haufi, za a ba su license daga wannan regulatory body. Sannan saboda mahimmancin da gwamnati ke bawa wajen dai wannan specialty areas din, mai girma gwamna ya sake sa halewa just satin nan da ya wuce, ya sake cewa ya amince a samar da makarantar horar da ma'aikatan jinya masu kula da masu larurar ido, saboda mai girma gwamna yana ba wannan abin muhimmanci, wanda yana amfani da kudinsa da gidauniyarsa domin a taimaka al'ummar jihar Kano wajen samar da yanayin da za a kula da mutane masu larurar ido. Saboda haka to idan baka da ƙwararrun ma'aikatan da za su kula da wannan, to sai ga daga ƙarshe an zo an sami wata matsala tafi mata baya. Yanzu haka an sa hale za a buɗe wannan makaranta mai kula da wanda a horar da malaman jinya masu kula da masu larurar ido na musamman. So akwai wannan tane-tane da aka yi.
To amma ina ganin tunda an yi bayanai wanda suka shafi alal misali aiki da kayan aiki, sai kuma ɗaya ɓangaren su kansu marasa lafiyar wanda suke zirga-zirga suke.
Da zan ɗan ƙara akan Kin san yayi magana akan abu biyu.
To in kana da ƙari. Sai mu ɗora.
Akwai zancen health financing da ya akwai kuma zancen ƙwarewa. Akwai ɗan ƙari da zan yi a kai. An san harkar lafiya harka ce, yawanci harka ce da take ta jin kai, ta taimako, kuma harka ce da take buƙatar kuɗaɗe sosai sosai. Don haka ne ma akwai wani ƙuduri da ƙasashen Afirka suka ɗauka, Abuja Declaration da ake cewa, an ce budget ɗin kowace jiha da ƙasa da jihohi kamata ya zama kashi 15% na budget ɗinsu ya zama harkar lafiya, yana ɓangaren lafiya, an sa shi a ɓangaren lafiya. To mu wannan gwamnati mai albarka, alhamdulillah, tun da wannan gwamnati ta hau bai taɓa gaza wannan kashi 15. Don wannan shekarar da muke ciki kashi 17 ne cikin 100 na budget ɗin jiha gaba ɗaya, ya ma wuce wannan Abuja Declaration ɗin. Sannan wani ɓangare kuma da
ake ana samu a samu kuɗaɗen a fitar a
Ana samu, in an nema ana samu. Ai duk da su ba su ne wa'annan ayyukan da ake yi ba, inda babu su za a taɓa da wa'annan ayyukan da ake. Sannan kuma wajen wannan dai ɓangaren harkar kuɗi a cikin harkar lafiya, kasa ita harkar lafiya ɓangare biyu ne, da wanda gwamnati za ta yi provide da kuma kai kanka marar lafiya, kai ma dole sai ka sa hannu A aljihunka ka fito da kuɗin da za ka kashe ko? To bayan gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi nata, ta sa har kashi 17% fiye da abun ma na Abuja Declaration da ake cewa Abuja Commitment. To sai aka fito da wata hukuma wanda duk kun santa, hukumar taimakekeniya ta lafiya. Ita kuma wannan
Ya bayan
ta jihar KACHMA.
Kano. KACHMA.
KACHMA, hukumar taimakekeniya ta lafiya. Shi kuma ƙoƙari ake a ga yadda za idan ka je asibiti ba sai ka sa hannunka ka ɗauko kuɗi ba, saboda ita harkar lafiya za ta iya shafar kowa, za ta iya shafar mai kuɗi da talaka, a kuma kowa zai iya shiga cikin lokacin da kila abin lafiya zai zo kuma bai da kuɗin. To shi sa aka fito da wannan hukuma ta taimakekeniya wacce take duk Najeriya. Ita ma a zancen nan da muke ba wacce ta kai ta. Ta Kano ta fi kowace ci gaba, dan jihohi sun fi 20 waɗanda suka zo Kano su koyi yadda ake gudanar da ta Kano. Ita wannan amfanin hukuma, muta kowa ya riƙa kawo kuɗin shi. Ka yarda cewa kuɗinka idan aka aji, idan ba ka da lafiya kai ma za ka zo. Idan wani bai da lafiya, cutar da yake da ita ta fi ƙarfin kuɗin da ya sa, za a iya amfani a sa a yi amfani da wannan kuɗin. To nan ma hukuma ce wacce take ana tana da muhimmanci sosai kuma ta ci gaba ta
Kana ganin mutane suna amfana.
A da na so Wannan hukumar za mu yi magana a kanta.
Ka san ana zancen health finance.
Eh, magana kuɗin dama. Magana budget da kuma yadda ake samar da kuɗin, kamar yadda ta tambaya cewa idan an ce an ware kaza a kasafin kuɗi za a kashe a Harkar lafiya.
harkar lafiya.
Ana sakin wannan kuɗin gaba ɗayansu? Sannan in an sake ɗin, me ake gani sakamakon wannan kuɗi da aka yi amfani da su? Muna so mu samu alƙalma na irin ayyukan da aka yi. In ka ɗauki wannan na gine-gine da aka yi da samar da kayan aiki, duk an samar da waɗannan abubuwa ne saboda mutane su samu lafiya. Gwamnati a baya ta fidda wata manufa ta samar da magunguna a asibitoci, musamman na ƙasa, kan zazzaɓin cizon sauro, saboda shi ne kusan abin da ya fi ciwa jama'a tuwo a ƙwarya. Ina wannan shiri na gwamnati yake na samar da magunguna ga marasa lafiya a wannan ɓangare na cutar cizon sauro a Kano?
To, in kai magana cizon zazzaɓin cizon sauro abu ne mai faɗi, yana da faɗi da yawa, yadda yake ba kawai ana kula da ba da magani kawai kenan kawai ba, har ana kula da prevention, abin da zai kare mutum ma kan Rigakafi.
Rigakafi.
Shi rigakafin kusan ya fi mahimmanci ma akan shi kanshi maganin. Abin da ya sa ko in aka yi rigakafin ma cutar ba za ta zo ballantana har mutum ya nuna. Yanzu manyan ƙasashe da ka gani duk su rigakafin suka yi ƙoƙari suka kula, sai sauran ya tafi.
To idan aka yi magana wato an tsallaka daga ma'aikatar lafiya sai an hada da wasu ma'aikatan ke.
Ka san rigakafi, Dole sai an hada da wasu ma'aikatan. Za ka je maybe Ministry of Environment, ka je irin su REMASAB, duk haɗin gwiwa ne wannan.
Suna ganin kamar alal misali na ɓangaren da abin da ya shafi sha'anin lafiya, musamman daga bayanin nan da ka fara yi, mu da maganar rigakafin da kake yi, za ka ga kamar ko ɓangaren abin da ya shafi lafiyar nan ba ku koya mai da hankali kan abin da ya shafi rigakafin ba. Domin za ka ga ko in ka kalla yanzu gwamnati za ta kashe kuɗi ta gine-gine, ta kaza, ta kaza, kuma kamar yadda Malam Bala ya ce a saka kuɗin magani, amma ɓangaren abin da ya shafi mutane su kiyaye. Kuma alal misali a shiga gidan rediyo irin wannan, in ba an kira ku shiri irin wannan da za ku yi shi, dan mun san cewa mu dama dole ne mu ɗauki shiri da ya shafi ɓangaren lafiya ba, lokaci zuwa lokaci a wayar da kan al'umma kan abin da ya kamata su yi. Amma kuma ma'aikatar lafiya za ku ga cewa nan yana da muhimmanci ɓangaren rigakafin nan ba a kalla. Na kalli malaria nan ba, a bana bana jin akwai ciwon da aka yi shi musamman a nan jihar Kano, irin wannan cutar ta zazzaɓin malaria.
Gaskiya ana
Kuma har yanzu ana kan ni, kuma musamman yara ƙanana ba abin da yake kashe su irin wannan malaria nan.
A gaskiya kamar yadda kike magana, shi harkar rigakafin malaria harka ce da sai an ta faɗakarwa. Gaskiya ana ƙoƙari ana yi, sai dai ki ce ko kila ko baya isa ko wani abu, amma ana ƙoƙari a faɗakar da mutane game da wannan. Kuma kamar yadda na ce, ai shi ana fitowa da tsarika kala-kala.
Kin san in shekara ɗaya da ko biyu da suka wuce an raba wannan gidan sauro, wanda yake yana daga cikin strategy da gwamnati ta yarda da shi na cewa an yi amfani da wannan gidan sauro zai rage kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Sannan kuma duk shekara akwai wani abu da ake kawowa shi kanshi na kariya da ake ba wa ƙananan yara. Kwanan nan ai za ki ga in kuna da ƙananan yara ana ba da wani magani cikin wata 4 na damina wanda aka tabbatar an fi samun malaria, kuma mun tabbatar da cewa wannan abin da ake rabawa ya rage a alƙalman da aka gani ya.
Kaga mafi yawanci wannan magunguna da aka raba su da yake ba a wayar da kan al'umma ba, sai suka rinka gani kamar wasu magunguna ne ma na wani abu daban.
Eh, na san
ba na wannan zazzaɓin ba. Saboda ba wayewa kai, su kansu malaman da suke raba wannan magungunan bayanai ba su ishe su a wadace inda za su yi wa al'umma su karɓa abin ba. Yawanci an karɓa sai aka wani su ce in sun karɓa ma 'ya'yansu zazzaɓi yake sa su. To kaga irin wannan, tun da a ce an yi bayani isasshe, mutane an wayar musu da kai kafin gwamnati ta kashe wannan kuɗin na rabo, tun da gida gida aka yi, duk wanda yake jihar nan ya gani, kowane gida in dai da yara an shiga an bayar, amma mutane ba lallai sun yi amfana da wannan abin da aka ba su ba, domin ba su a wayar musu da kai sun fahimci alfanun wannan rigakafi a wurin su.
To bayan wannan rigakafin na ƙananan yara, sannan dama ɓangare biyu ita wannan malaria ta fi shafa: ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5, kamar yadda aka fito da wancan, kuma an gano cewa lokacin damina an fi samun malaria, shi yasa ake targeting ɗin wata 4 na cikin damina a ba da wannan maganin. Sannan kuma mata masu ciki, har yanzu inda za su je asibitin gwamnati, maganin kariya daga malaria, wannan Fansidar ɗin da ake bayarwa, shi kyauta ne har yanzu, saboda su biyun nan an tabbatar ana ba da wannan abin.
Sun fi shiga hatsari.
Sun fi shiga hatsari, don kashi 11% na duk mata masu rasuwa saboda dalilin haihuwa ta dalilin malaria ne. Shi yasa aka fi targeting ɗinsu. Haka nan ƙananan yara su ma ta fi kashe su akan, saboda su ƙananan yara garkuwar jikinsu ba ta yi ƙarfi da za ta kare su daga zazzaɓin cizon sauron ba, sai ce ta kashe ƙananan yara. To shi sa waɗannan biyun dai an tabbatar ana kula da abin da zai kare su. Sannan kamar yadda kika ce, gaskiya dole sai an ci gaba da hulɗa da sauran. Ai gwamnati ta fito da wani tsari da wannan REMASAB suke zuwa su feshi a gidaje, shi ma na zancen zazzaɓin cizon sauron ne, don a kashe sauro da sauran ƙwayoyin
A baya aka ɗan yi.
Eh, an yi wannan ma. So kamar yadda kika ce, abu ne na haɗin kai, dole sai an haɗa da sauran ma'aikatu, kuma ana ƙoƙari ana yi. Duk kwamitocin nan namu na kula da lafiya akwai 'yan sauran ma'aikatan da ake haɗawa da su. Kuma ma'aikatan rediyo, duk wani abu da zamu tare da ku muke yi. Komai duk wani
Akwai report, akwai wanda suke bi musamman ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren wannan feshin. Ai a baya ana dan zuwa, kuma yanzu ma.
To bari mu ji daga darakta.
Sannan bari an karasa, sannan sai maganan an yi maganan kwarewa wajen aiki. A gwamnati tun an kusa shekara 10 akwai bangarori kamar a asibitin Murtala akwai ɓangare na kwarewa na likitoci da ake cewa Family Medicine Postgraduate School. Ita tana nan tuntuna a asibitin Murtala, kuma tana horar da mutane. Shi wannan family medicine kamar wani ɓangare ne na kwarewa wanda yake idan mutum ya kware a wannan ɓangare, kusan duk manyan larurori da suka wuce ƙaramin asibiti, da suka wuce jihar hospital, za su zo wajen shi ma consultant ne, amma shi kuma zai iya kula da ɓangaren yara da ɓangaren mata, manyan ɓangarorin nan guda huɗu. Su wa'annan suna da muhimmanci yadda suke in dai aka zo asibiti su za su fara ganin mutum, su ma ƙwararru ne kamin su je. To wannan ɓangare yana nan yana ta fitar da mutane wanda suke kuma in an yaye su suna aiki a asibitocin. Sannan kuma game da kwarewar, yanzu asibitin Nasarawa, mai girma gwamna ya sa hali an mai da shi asibitin koyarwa na jami'a, wanda yake na jami'a Maitama Sule ne, Yusuf Maitama Sule, an mai da shi teaching hospital, kuma har an fara wannan kwarewa din. Dan abu mai abin alfahari ne a ce kwanan nan an ji an yi jarabawa na waɗanda suke kwarewa a wannan makarantar, gaba ɗaya 100% duk sun ci, wanda suke a asibitin Nasarawa. Bayan cin da suka yi kuma su suka yi na ɗaya a duk Najeriya a wannan ɓangaren.
Na consultancy da ake jaraba su ta farko. So wannan ma kun ga abubuwa ne da idan aka ci gaba da asasa su, za a samu ƙwararru da za su yi aiki a asibitoci.
Su nawa ne?
Su akwai yan wannan guda
A jimillar su gaba ɗaya?
Ina Guda shida ne.
Guda shida ne.
Su shida ne. To masha Allah.
To masha Allah, ina ganin idan muka koma gurin darakta za mu shiga cikin lokacin da za mu ɗauki saƙonni. Ina ganin yanzu bari mu muna dawowa insha Allah. Sai mu je Malam Bala, me kake so a tattauna idan mun dawo ne?
Mun dawo za ki je.
To shi ke nan, mu sauro kai ma sai ka biyo mu. Amma yanzu bari mu je ga Amina ga fadan, muna nan dawa, ku ci gaba da kasancewa da mu. Amina, gare ki.
Freedom Radio.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau. Duniyar mu.
Tumar abin koma sauraro, kafin tafiya mu wannan hutu na rabin lokaci, muna tattaunawa a cikin shirin Duniyar mu a yau tare da Dr. Shehu Usman Abdullahi da kuma wato Darakta Nasin Malam Idris Zubairu Dambatta. Kuma wato dama wurin likita kai kake magana, kuma Malam Bala ce idan Allah ya kai mu mun dawo za mu dora da shi Darakta Nasin. Amma dai ina gaya masa sauraro sai sauraron wannan shiri na Duniyar mu a yau a wato website ɗinmu na freedomradionig.com ko kuma a dandalin YouTube a Freedom Radio Nigeria. Bayan kammala wannan shiri kana iya ƙara sauraron
Ko kuma shafinmu na Instagram da kuma Facebook a Freedom Radio Nigeria din. Sannan kuma masu sauraro za su iya kiran mu kai tsaye akan wannan lamba 09024414961, 09024414961, wato 09024414961.
To wannan ba za sai ka daura.
To, darakta, wani abu da kullum ake magana a kai a asibiti shi ne zuwan mata haihuwa. Ana samun korafe-korafe na yadda ake karɓar masu haihuwa da kuma yadda ake sallama su. Wata muhimmiyar magana a ciki ita ce, shin ana ma ɗaukar alƙalamin matan da suke haihuwa a waɗannan asibitoci na jihar Kano? Domin akan ce in an je shigo, in kin haihu lafiya alhamdulillah, to shi kenan an sallame ki tafi gida. Ba za ka ga an ɗau alƙalami da biro an yi wani rubutu ba, ma'ana ɗaukar alƙalama na irin jariran da ake haihuwa, maza, mata, masu larura da marasa larura, yadda mace ta haihu da yadda ta kasance da waye, irin waɗannan abubuwa dai kamar yadda da haka mutane suke ganin ana yi. Shin menene gaskiyar wannan korafi da mutane kan yi?
So, alhamdulillah, ba gaskiya bane a ce ba ɗaukar bayanai na marasa lafiya ko mata masu
ba bayanan marasa lafiya ba, a irin haihuwa.
Na ɗauka haihuwar da ake ne kamar da ke nufi. To alhamdulillah, ana yi. Kuma idan muka ɗauki misali da asibitin Murtala, shine wanda muka fi magana a kansa in an yi magana ta haihuwa. A wannan ɓangaren na haihuwa akwai jami'ai ma da muke da su wanda aikinsu kenan ɗaukar record na marasa lafiya mata da suka zo, da matan da suka haihu, da yaran da aka haifa, da wanda suka rasu, da wanda Allah ya sa kuma suka rayu a wannan dalili.
Da masu larura.
Da wannan larura. Su muna da su a wannan asibitin. Already akwai record officers wanda ake da su, aikin su kenan.
Na taɓa ji an ce wai a wata ɗaya ko kuma ana samun mata fiye da 1,000 a asibitin Murtala.
Kwarai da Certainly.
Amma kuma akwai mu da maganar Malam Bala, mu ma batun ƙididdiga tun da farko, ƙorafin da aka fi, mata masu haihuwa da dama suna mutuwa. Kuma wasu na adakanta abin da rashin isassun ma'aikata, musamman asibitin Murtala. Amma ba da misali, ana ganin cewa wani zubin zaka je ka tarar mata nawa sun je haihuwa da yawa, saboda akwai gadajen da za a kwantar da su ɗin, amma sai ka tarar ma'aikaciyar jinya mutum ɗaya, likita mutum ɗaya, likita kuma wani zubin yana wannan admission room ɗin inda aka kai wanda aka cewa suna da alamar cewa suna da lalura, ga ɗakin duhu yan jijjiga. To sai ka ga mafi yawanci ma'aikatan abin da aka fiye korafi, mata na mutuwa, wata ce kafin ma a zo kaina, ko kuma 'ya'ya suna ma mutuwa. An je haihuwa an baki zaki haihu ke kaɗai.
Wani zuwan kuma haihuwar fara ce. Ba wanda ya zo kanki, saboda ita na tana gurin wani tana kula da ita. To mukan samu wayannan korafe korafe, wani ba kuma mukan gani da idon mu wanda za a yi cewa ya wuce korafi.
To, yawanci abin da yake faruwa, in muka ɗauki kamar asibitin Murtala, za mu ga cewar ana ɗaukar sa a babban asibiti ne mai karɓar wasu laruran ma daga wasu asibitin, wato referral health facility. Za ki ga cewa wasu matan tun daga gida ake samun jinkiri na kawo su asibiti, wasu kuma za ki ga cewa sai an je wani asibitin an kasa kulawa da su din, sannan za a turo su zuwa asibitin Murtala. Saboda haka sai ki ga cewa lokacin da wata za ta zo ma a galabaice, da ma already za ta zo, saboda an bi matakai da dama daga wannan guri a tafi wannan guri, sannan sai daga ƙarshe a ce Yau a ce kai mu tafi asibitin Murtala dai.
An riga an yi tiritiri.
So za ki ga wani lokacin kafin a zo mace sai ta galabaita ma kafin a kawo ta asibiti. Saboda haka lokacin za ta zo a galabaicen take. Saboda haka to kuma in ta zo baka da wani abu da za ka iya yi mata, a ce ko wani dabo ko su dabar kake da shi da za ka dawo da ita akan daidai akan irin wannan. Sannan in muka magana cewar ma'aikata, kamar yadda muka sani, gwamnati tana iya ƙoƙari wajen samar da ma'aikatan nan. To amma in muka dubi population, al'ummar da muke da ita, al'ummar rahama ce, amma muka dubi al'ummar da muke da ita, in muka dubi iya adadin marasa lafiyan da ake da su, still waɗannan ma'aikatan ba sai su isa musu ba. In muka ɗauki kamar ƙididdigar da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayar, duk ma'aikacin jinya ɗaya a ƙa'ida zai kula da mutum mara lafiya guda biyar ne, in an matsa guda shida kamar mu a Afirka.
Amma da kai baya, saboda bana so wannan magana in manta da ita. Yawanci ma'aikatan jinya, har likitoci, dan ce likita shi wannan inda man ya karanci ɓangaren mata da man zai tafiya nan maternity. Amma idan ma'aikatan jinya su idan suna da goyon baya, kamar sun san darakta a nursing, to ba lallai a kai su ɓangaren haihuwa ba. Wani ma ɓangaren haihuwa kaga an fi kai wasu, a cewa an fi kai wanda suka yi laifi ne. Mun sun aikata laifi sai a kai su.
To ai ita da muka ɗauki
Saboda haka kowa yana gudu, saboda guri ne gaskiya da idan ka je dole sai kai aiki tukuru, ba zama. In ka je idan aikin night kake yi to baka bacci. Ba mu ci ba, muna yaba wanda suke aiki a wurin mu mata da muke zuwa mu haihu da duka yan uwana wanda suke sauraron su, muna yaba wa waɗanda ma'aikatan jinya da aka ajiye su a ɗakin haihuwa. Amma ina ganin idan har a wajen tura mutum, wato a tura mutum ɓangaren posting, sai nurse idan yana da goyon baya sai ya ta zaɓa inda za a tura ta, ko kuma sai ta yi laifi za a tura ta inda za ta ɗauki ɗan da aka haifa, wanda za a haifa wa al'umma, ta runguma, wato dan an san tana da wani hali ko ta yi wani abu na rashin kirki a kai ta nan. Abu ne da mu muke kokawa mata a kansa. Da ake ga mafi yawancin ma'aikatan da suke aikin ma'aikatan jinya da suke ɓangaren haihuwa, za a gan su a fusace suke.
To gaskiya ba ni da labarin cewa dan mutum ya yi wani laifi za a ce a tura shi maternity a matsayin horo. Yanzu nake ji a gungu, Allah ya sani ban san wannan ba. Kuma baya daga cikin tsari na aiki a ce za ka ɗauki wani kai shi wani waje domin ka horar da shi. Domin da ɓangaren maternity da general side duk mutane ne, al'umma ne, marasa lafiya ne wanda su suka fi kowa muhimmanci a asibiti. In ba mara lafiya babu likita, in ba mara lafiya babu nurse, in ba mara lafiya ba pharmacist.
Ba kowane ma'aikaci.
Yawa, to wannan mara lafiya ya fi kowa muhimmanci, saboda haka ba wani dalili ya sa ɗau wanda zai je kula da mara lafiya a ce ai horo aka masa. Dama aka wani aka horar da shi, wanda aka horar da shi as a nurse, to dama aikin da ake buƙata ya je ba da nursing care kowane iri ne. Shi yasa ake koyar da nurses yadda za su kula da marasa lafiya a masu larura iri daban-daban. Shi yasa muke da bangarori, akwai ɓangaren yara, akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren masu larurar kashi, akwai masu ido da sauransu. Saboda ka duk inda aka riga aka horar da kai, to nan ka fi zakuwa ma da akai ka gurin, domin an kai ka gurin da ba nan ka kware ma za ka kamar an yi misusing ne ma na resources, amma yi wofantar da kai, ba a amfani da damar da ka samu ta karatun ba domin ka je gudanar da
To yanzu darakta, za mu iya cewa kuna da ƙididdiga irin haihuwa da ake a asibitocin jihar Kano?
Muna da ƙididdiga da muke da shi. Abin da yake faruwa ma, bayan wannan abin da gama, kowane asibiti da muke da shi a jiha muna da wannan record officers. Akwai kwamiti ma da muke da shi. Kwamitin nan shine wanda yake bibiya na irin mata masu juna biyu wanda suka haihu, da irin larurar da suka samu na haihuwar, da wanda suka rasu, da irin matakan da ake bi domin a kare wannan abu. Shi ne muke ce masa maternal and perinatal Yawa, MPDSR.
MPDSR.
So muna da wannan kwamitin a kowane asibiti da muke da shi a jihar Kano.
To, darakta, bari mu tura wannan tambayar kuma zuwa wajenka. Ana samun haɗarurruka kusan a iya cewa kowace rana.
A hanyoyi daban-daban cikin gari da waje. Wasu na cewa sai asibitin Murtala kawai ake kai irin masu wannan hatsari. Wannan zancen gaskiya ne ko kuma akwai?
Gaskiya ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Kowane asibiti, yawancin manyan asibitocin nan suna da accident and emergency unit. Gaskiya ba sai lallai asibitin Murtala ba. Ta ya za ka ce kamar mutum ya samu haɗari a can wajen Tsanyawa ko a Falgore, ka ce sai ka ɗauko shi ka kawo shi asibitin Murtala za a yi masa wani abu?
ko a Falgore,
Ai kaga wannan ma ba zai yi ba. An yi ƙoƙari, duk akwai kuɗi ma da aka ware da ake rabawa da kayan aiki. Accident and emergency, pre accident and emergency service akwai shi a ma'aikatar lafiya ko a hukumar kula da manyan asibitoci. Akwai wannan, duk bayan wata 3 ana raba wannan kayan pre accident and emergency da ake rabawa a duk waɗannan manyan asibitocin. Ba sai lallai asibitin Murtala ba. Kawai dai shi asibitin Murtala, kamar yadda aka sani, ai yayi ƙaurin suna ne, komai aka yi za a ce asibitin Murtala za a to. Yanzu yau ɗin nan na ga patient, na yi clinic a asibitin Murtala. Wallahi patient ya zo daga Katsina, an kawo shi asibitin Murtala. Na ga wata daga Daura ta zo asibitin Murtala. To shi sa asibitin ya yi suna, ko me ya faru sai a ce a tuwo asibitin Murtala. Amma ba wata doka da ta ce sai asibitin Murtala za a zo, kuma gwamnati bata ce asibitin Murtala kawai za a zo ba. Kamar yadda ake kaiwa asibitin Murtala kayan free, kaya na kyauta na kula da waɗanda suka samu haɗari, haka ake kaiwa a sauran asibitoci.
To wani abu da kan rashin sa'a da shi shine idan aka zo asibitin nan da masu rauni kaca-kaca, kowa za ka ga akwai irin rauni da ya ko kuma mara lafiya ne daga cikin gari, walau ko irin masu ciwon sikila ɗin nan, ko cikin dare za a zo wannan asibiti, amma sai ka ga an ce babu wasu kayayyakin da za a yi amfani da shi kan wannan mara lafiya, wanda hakan har sai ka ga mara lafiya ya rasu. Me yake kawo haka? Shin gwamnati ba ta samar da kayayyakin kula da irin waɗannan abubuwa ne?
A yanzu ne maka bayani, ni dai na san ana raba wa'annan free accident and emergency, kuma ana kula da irin wa'annan larurorin wanda suke su dama zuwa emergency ne, kamar irin su sikila ɗin da kake faɗa da su asma misali, duk ciwuka ne da suke zuwa dama da wannan emergency ɗin. Gaskiya ana ware kayan su. Kamar misali asma ma, idan ka je irin manyan asibitocin akwai wani abu da ake cewa nebulizer. Shi da a wannan manyan asibitocin duk akwai su, wanda idan ya zo mutum ba dole ya iya shakar wannan abin na kwantar da numfashin da kansa ba, sai ake masa amfani da nebulizer. Na san an rarraba a wayannan manyan asibitoci a accident and emergency ɗinsu ana rabawa. Ba mamaki kuma kila lokacin da aka je ko ya ƙare ba a kawo ba ko wani abu. Amma dai na san
Kamar guda nawa ake rabawa a kowane asibiti misali?
A ai nebulizer kamar mashin ne, in an raba shi yana nan zai daɗe yana aiki. Misali ba za a ce wai in an kai yau sai an kai gobe ba, yana nan, sai dai idan ya ba mamaki zai iya lalacewa ko ba a gyara ba, mai bi ba a kai wani, duk abubuwa ne ai masu tsada.
Amma mu da batun emergency nan, musamman tun da ka ce kana shiga asibitin Murtala. Duk wanda yake shiga asibitin Murtala ɓangaren emergency yana ganin al'amura da dama, wanda kamar yadda gwamnati ta kai wa ɓangaren mata masu haihuwa agaji, muke maraba kuma muke fatan Allah ya sa a kai wadatattun ma'aikata na jinya, tunda akwai muna da wanda suka gama makarantun nan na nasin a nan jihar Kano kuma suke zaune ba su da aiki a gwamnati, kuma suna son aikin nan, wanda Allah ya ba su iko su ɗauka ma'aikatan jinya da likitocin ma a ƙara a ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren haihuwa, bayan an tunda an yi gini mai kyau a samar da ma'aikata. Ma ɓangaren emergency nan, al'umma na korafin cewa musamman na asibitin Murtala, tun da shekara da shekaru ana ganin kullum a haka yake, kuma abu ne da kamata a ce an ƙara buɗa shi, buɗa kuma ba karama ba. Faɗaɗa shi, sannan kuma a samar da agajin gaggawan ya isa yadda ya kamata. Tun zaka tarar da mutum a emergency na asibitin Murtala, wani ya riƙe masa ruwa ana ƙara mai, wanda ya kawo shi jinya, duk muna gani jini ma riƙewa ake don ba inda za a rataye jinin, saboda an fuskanci al'umma da yawa suna zuwa, kuma ba yanda za ka hana al'ummar nan zuwa wannan guri. Kamar yadda ka faɗa, har yau har gobe daga wani gurin ma ɗaukowa ake sai a hatsarin mutum inda ka faɗa ɗin Falgoran, kuma taho da mutum asibitin Murtala. Eh, a ɗaɗɗaure shi a daddanne.
An wuce Asibitoci da yawa.
Kuma a wuce asibitoci da yawa.
To kana ganin tun da shi ma gaskiya ya guri ne da ke buƙata a ce an faɗaɗa shi, an ƙara inganta shi, an samar da kayayyakin aiki, sannan ginin ma ƙara buɗa shi kamar yadda ya kamata.
Tsanyawa ne ga asibiti
Gaskiya wannan shawara ce ka kawo, amma inda kina bibiya, ina jin last program da mai girma gwamna ya kamun ya dawo second term ɗin nan, wallahi ina jin last program da ya shine wannan expanding da aka yi na A&E na Murtala, aka sa kayan aiki. Kai, yaushe rabon ki da zuwa A&E?
A an yi.
Eh?
An yi expansion.
Ka tuna ai.
A yanzu ma ni na je.
Eh, kuma asibi, kuma idan da zaki tuna A&E na da da yanzu, ai zaki mamakin canjin da aka yanzu fa. An gyara, an sa tiles, an menene.
Wato
gaskiya an asasa shi.
Akwai rai da na je wannan emergency din, wasu iyaye sun kawo yarsu, sikila ce. Ana zuwa aka kwantar da ita, sai likitan da ke aiki sai zo kanta. Akwai mutane da yawa za ka tarar mutane ya danganta da yadda aka samu.
Ai a lokaci guda Sai a kawo mutum 30 fa.
Sai ya ce a bashi allura kaza, sai aka ce babu. Sai ya tashi daga kanta. Ba a yi minti 5 wasu yarinya ta rasu. Akwai ina nan dai aka kawo wani cakudin hatsarin. Allura da za a sa wa mutum wadda za a yi masa ɗinki, babu wannan ta kashe ciwon. Haka yana gantsarewa a kirka ɗinke masa bayansa. Waɗannan abubuwan ku jami'an gwamnati za ku riƙa cewa an samar, an samar, an samar, amma idan aka je kan gurin aikin sai a tarar akwai saɓani abin. Wannan an samar ɗin da kuma an tanaji kuɗi.
Ai kamar na ɗan yi maka bayani na ce ba mamaki an samar ya ƙaya, saboda duk tunaninka, ka san kamar Kano ne gaba ɗaya general, yanzu in kai tunani ka ce kila Kano za ka samar da ruwa na mutum miliyan 10. To kana nan a kullum, a kowace rana da za ta tashi ta faɗi, wajen mutum miliyan 1 kofi suna shigowa su business a Kano. Wani zai awa 8, wani awa 10, shi ma zai buƙaci ruwa. Kai kayi tunanin kawai mutanenka.
Haka.
To ai is something abu da harkar lafiya. Yanzu muka yi magana, za a iya ɗauko mutum daga wani state ɗin ma a kawo asibitin Murtala. Kayi tunani kila mutanenka mutum 1,000 ne, kila kuma mutum 2,000 sun shigo. To ta yaya za ka iya estimate? Duk tunanin, duk estimate ɗin da za ka yi na kayan aiki ko wani abu ba za su isa ba, saboda abubuwan sun yawa.
To mu zo wajen wannan hukuma da gwamnati ta kafa ta kula da kiwon lafiya ta inshora. Wannan hukuma tunda aka kafa ta, gwamnati ta ba da bayani a kanta, amma sauran ayyuka na hannun ita hukumar yanzu, cewa ta sanar da kanta, ta buɗe kanta, ta shigar da kanta, kuma ta wayarwa da mutane kai game da ita. Amma ga dukkan alamun hukumar watakil ko shirye-shirye, na san dai ta fi shekara guda da kafuwa yanzu, amma da wuya ka tari mutane ka ji sun ba da labari a kanta. Ko ita hukumar har yanzu ba ta gama shirye-shiryen yadda za ta gudanar da aikinta ba?
Ai kamar ɗazu da an fara maka bayani game da hukumar, ita hukuma ce wacce take ta taimakekeniya, kuma yadda tsarin ya zo yanzu, zancen ma'aikata aiki, ma'aikata ne, dukkanin ma'aikatan da ke Kano suna cikin wannan hukuma.
An yi wannan an gama. Yanzu an ce kowa duk wanda yake da muradi shi ma Zai iya shiga.
zai iya shiga.
To bayanan da mutane suke samu ba su kai yadda za su faɗi kun da za su je su yi abin nan.
To yanzu dai kaga wancan da aka tambaya satin can, aka ce kila muna ba ma nan, muna Kaduna. To ɗaya daga cikin tsarukan da aka je aka yi kenan, 10 year strategic plan aka je aka yi na wannan hukumar, da za a zo a tsara ya ma hukumar za ta zauna da gindinta for 10 years. An yi strategy wanda yake zai kawo duk waɗannan maganganun da kake cewa. Yanzu ƙoƙari za a yi a shigo da mutane. Part of strategy akwai na shi kanshi faɗakarwa, strategy na yadda za a fito da aikin hukuma, yadda mutane da kansu ma willingly za su zo. Kuma part of abubuwan da za a yi shine za a riƙa ba da bayanai ga abubuwan da ga ci gaban da ake samu.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake ƙoƙari a daɗa fito da aikin hukuma yadda kowa da kowa zai gamsu da abubuwan.
Darakta, lokacin mu ya fara mana jan ido.
Na masha Allah.
Ban sani ba ko akwai abin da za ka yi mana ɗauraya a kai a tsarin aikinka.
To, alhamdulillah ala kulli halin, kiran da zan yi wa al'umma shine su ba wa gwamnati haɗin kai wajen cimma burin da aka sa gaba wajen inganta harkar lafiya a jihar Kano. Harkar aikin lafiya ba abu ne na gwamnati kaɗai ba, yana buƙatar su kansu al'umma su ba da tasu gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare. Rigakafin ciwo ala kulli halin ya fi maganinsa tasiri.
Rigakafi ya fi magani.
Yawa, to akwai shirye-shirye da gwamnati ta bijiro da su wanda su inganta harkar lafiya a jihar Kano, wanda sai mun ba da gudunmawarmu domin abubuwan nan su inganta. Harka ta asibiti tamu ce da gwamnati da al'ummar gari gaba ɗaya. Duk abin da za mu yi domin mu taimaka wa gwamnati domin a gyara wannan abin, to muna buƙatar a zo a zauna a taimaki gwamnati domin abubuwan nan su inganta. Kayan gwamnati ba kaya ba ne wanda za a riƙa cewa na za a wofantar da shi ko a ɓannatar da shi da sauransu. Za a yi abubuwa da dama, amma za a ga cewar ba a samun kula su ko alkinta su. To kiran da zan yi ga al'umma shine su ba da haɗin kai ga gwamnati wajen cimma burin da aka sa a gaba. Harkar tsaftar muhalli tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. In za mu taimaka wajen tsaftace muhallinmu, so mafi yawancin cututtukan da suke damun mu za mu iya maganin su. Gwamnati tana ƙoƙarin ta wajen yin shirin tsaftar muhalli na ƙarshen wata-wata. Amma mutane har yanzu sun yi kamar an takura musu ne, ko kuma suke maganin abin kawai a cikin birni ya fi tasiri. Wanda kuma a ƙauyen nan ma akwai wannan matsalar tana nan, mutane za su yi bayan gida ko ina, za su yi fitsari ko ina, za su zubar da bola ko ina, wanda gaba ɗaya wannan suna taimakawa wajen yaɗuwar cututtuka da al'amuran da suka shafi rayuwa ta kullum. So da ka aiwa gwamnati uzuri akan irin wannan, a ba ta haɗin kai domin a samu biyan buƙatar da aka sa a gaba. Sannan ma'aikata muna yaba musu da ƙoƙarin da suke, to amma su ƙoƙari su ribanta ƙoƙarin da suke yi wajen kulawa da marasa lafiya, kyautata musu, kula da mutuncinsu da kame darajarsu domin a samu biyan buƙatar da aka sa a gaba insha Allah.
To ina ganin yanzu bari mu je ga masu sauraro, Malam Bala, dan mu ɗan ji daga gare su. Idan akwai wanda suke akan layin waya za mu ɗaga, amma kafin zuwan wayar tasu akwai wannan Usman Alhassan ɗan Malam Tsanyawa, ya ce ne mana fatan alkhairi, amma yana ganin wato ya kamata gwamnati ta samar da wato ko da rigakafi ne na ciwon zazzaɓin cizon sauro, don yana ganin shi ne yafi komai muhimmanci. Sannan akwai gyaɗar tamowa da ake rabawa a baya, yanzu mata suna kokawa cewa wannan gyaɗa ta tamowa ba fa ta isa gare su. Amina Hassan ya ce fatan alkhairi gare ku tare da manyan baki. Gaskiyar magana, halin da harkokin lafiya suke ciki akwai ci gaba, sannan muna da matsaloli, musamman asibitocin shaka tafi. Ba wai ba ma mu muna zuwa, amma mafi yawanci sai kaga ɓangaren mata masu ciki shine kawai inda asibitocin shaka tafi suke aiki. Amma idan malaria ta kama ka kana zuwa ma, in zazzaɓi ya dame ka, za a ce to ƙara gaba ka tafi asibitin Murtala ko wani asibiti.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baran ku da
Yawwa, wa ake kan layi?
Da kuna tare da Jamilu ne ka zama karfa kuma bi.
To Malam Jamilu, ina sauraron ka.
Yawwa, ina yau zan baƙi fatan alkhairi.
Baki ne, su biyu ne.
Yawwa, wai dan Allah ne ku kawo kamar asibiti ka irin na zaman ba wai akan wani ke magana na Murtala ba. Za ka ga an ka zo da mara lafiya, akwai asibitukan da za ka kama a karɓe da kana fuskantar wulaƙanci. Za ka musamman ɓangaren mata. Wallahi in ka zo asibitin namiji, wallahi wannan za ka ga wani lokaci in ka kawo mara lafiya kamar ɓangaren haihuwa. Wallahi in ka ga wani duk a gabana wani lokaci, wallahi wata likita wallahi take ce wani bayan Allah mutum sai abin ya ɓata mu rai a lokacin. Dan Allah ya jan hankali da mutum wa'annan.
Na bici?
Saboda murni. Dan Allah sai maka jan hankali wannan gudun ya tashi nan da wata za su kai lafiya.
To akwai yadda ina ganin kafin mu ɗauki wayan kada gaskiya kamata a rage dan ka ƙara eh.
Amina, akwai wani akan layi?
To mu ƙara ɗaga sai ku loda kenan.
Ba wani?
To wannan dai bata shigo ba. Ina ganin akwai tambayoyi masu muhimmanci, musamman aka haɗa wa shi maganar Aminu Alhassan da maganar da shi Jamilu daga Bichi yayi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum salam. Masha Allah.
Ga mace nan. Muna saurare ki.
Salamu alaikum.
Muna saurare ki. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wannan ba ta jin.
Muna jin ki kuma mu.
Muna jin ki.
In kin samu ƙarin layi kika kira ko ki faɗi saƙon ki. To za ka iya amsa wasu tambayoyi, musamman za ka fara haɗa wa'annan ko za ka fara da ta farko?
Akwai yayin maganar rigakafin malaria wai.
Eh.
Ya kamata gwamnati ta samar da rigakafin malaria.
An bashi a baya ina je.
A'a, ai akwai abin albishir.
Eh, to ai Lokaci to lokacin namu da ya
A yadda muka ji an gano cewa an gano wata allurar rigakafin malaria. Har an fara gwada ta a wasu ƙasashe na Afirka.
To.
To wannan dai yanzu dai an fara tabbatar da ingancinta tukunna. Ana gwada ta, maybe nan da 'yan shekaru kila za ta zo.
To Allah.
In an yi sa'a dai za a daɗa samun ci gaba.
Za a samu. To.
Amma ai babban rigakafi, kamar yadda muke ta bayani da ku, zance ne na kula da su tsafta da mutum ya riƙa a shiga gidan sauro da kula da maganunan da aka bayar aka ce na kariya, su ma wa'annan duk kariya ne ba kamun a zo kan kuma ita kanta allura.
Kamar kuma da aka yi na tamowa duk shi ne magana.
Yawa, sannan kuma ya magana tamuwa kamar baya isa. Tamuwa ɗin nan wani magani ne da ake ba wani abinci, kamar abinci ne da ake haɗawa.
Tamowa shi.
Gaskiya ana ta magana a kansa ta yadda za a yi ƙoƙari a gaya za a yi shi wannan tamuwar da ake kawo abu ne da ake kawo shi daga ƙasashen waje, kuma yana da tsada da yana da wahalar sarrafawa. To yanzu ƙoƙarin dai da ake ta yi a ƙoƙari a gaya za mu iya samar da shi namu na kanmu.
Akwai anan kamfani a nan Kano da yake yi gyaɗar tamowa.
Yawa. To ana amfani da ita, akwai garin bulbul da ake amfani da shi, shi ma
Ana manta malama Hauwa tana zuwa nan.
Shi ma kusan duk yana da alaƙa da wannan. Yanzu dai ƙoƙari ake, akwai program da yawa da aka shigo da su da za a yi ƙoƙari. An gano cewa harkar cimaka na yara babban matsala ce, rashin isasshen abinci a yara. Ana ta ƙoƙari a ga yadda za a fito da program yadda za a tabbatar.
To mu je ga maganar shi wannan Malam Jamilu na Bichi da kuma wannan ko kai ne zaka amsa da
Dan an samu masa wannan. Maganar mata masu haihuwa ko?
Ya wanda shi kan ana zuwa to a sami
Yanzu
Ana wulaƙanta.
Amma sai ba da misali da shi kuma wanda ke asibitin shaka tafi, su kuma ba sa kula da marasa lafiya, wani su ban kaje sai a ce ka tafi kawai. Amma masu mata masu juna biyu su kawai suke kula da su.
To, assalamu alaikum. Maganar asibitin shaka tafi da ake magana shine mutanen ya kamata su gano cewar asibitocin nan suna da matakai iri daban-daban, kowanne akwai irin marasa lafiyar da zai iya gani da irin abubuwan da zai iya kulawa da su. So daga kar mu ɗauka cewa don mun zo da larura kowace iri kowane asibiti za mu iya ganin wanda zai iya kulawa da kai. Shi wanda ya ce maka tafi wajen ya san dalilin da ya sa, domin yayin da yake ƙoƙarin ya ce zai daɗaɗa maka, to shi kuma zai saka kansa a ciki. Domin aka zo aka samu wata mala aka ce to kai wa baka damar ka kula da wannan mara lafiyan bayan ga abin da doka ta ce maka in mai ciwo iri kaza ya zo ka tura shi gaba, sai kai ƙoƙari kai wannan, to maimakon ka ka da wannan kai kuma sai ka zo ka shiga ciki. To mutanen mu ya kamata su gano cewar asibitocin shaka tafi akwai irin marasa lafiyan da za su iya gani a wannan matakin, akwai wanda ko ba za su iya ba sai dai su ce ka asibiti na gaba. Ko asibitin Murtala in ka zo akwai abin da za su ce ka tafi asibitin Malam.
Sai dai kuma wani abu ba kwa rubuta a waɗannan asibitoci ga irin abubuwan da ake
Yana da amfani. Babban matsala kuma maybe ta ma'aikatan ne bayani, maybe ba su masa bai masa bayani ga abin da ya faru
cewa ba bayanin dalla dalla ba.
Kuma ai kin ga ana ƙoƙari, akwai wani referral system da ake fitowa da shi yadda idan mutum ya zo za a sai an ba shi takarda.
Kan dai mutum ya zo asibiti a ce masa tafi.
Eh, sai a ba shi referral kashi uku ne. Za a ba mutum shi asibitin da ya tura zai riƙe ɗaya, shi kuma kai kuma za a baka guda biyu, za a gaya maka asibitin da zaka je. Sannan shi kuma akwai guda ɗaya ma da zaka iya dawowa da wannan asibitin a ce da ka je ga abubuwan da aka yi maka, kila wani abun ma za a ci gaba da yi maka asibitin.
Wannan asibitin ka fi kusa da shi.
wannan Eh, ka fi kusa da shi.
Sai wannan da yake maganar cin mutuncin marasa lafiya.
To shi wannan
Wato wani lokacin gaskiya mu'amalar nan ta ma'aikatan aikin lafiya watakil tsananin yawan aiki, kuma halayya ce ta ɗan adam.
Duk da wannan.
Amma tabbas Ana samun irin waɗannan matsaloli suna tasowa tsakanin ma'aikatan lafiya da marasa lafiya a asibitocin nan namu, kuma mutane tabbas suna korafi a kai sosai, sai dai watakil ba a fuskantar juna.
To abu to shi da babban matsala shi in kana ka duba mutumin da ya zo da larura, shi abin da yake buƙata a take a biya masa bukatarsa. Shi ko mara mai kula da jinya ko mai kula da mara lafiya da sauransu, shi kuma akwai matakan da ake duba wajen kula da marasa lafiyan nan. Domin mutum ɗaya dai ba zai raba kansa gida uku ba ko biyu ko wani a makamancin wannan. Kakan zo ka zauna ka duba da yanayin larurar mutum, ita za ka duba wanda ciwon sai fi tsanani, shi za ka fara ba attention. Saboda misali wani ya zo ya kare a kafarsa, wani ya kare yana zubar da jini. Kaga wanda ya kare yake zubar da jini bukatarsa tafi akan wanda kawai karewa yayi, domin shi bayan ya kare jini yana zuba, wannan sai zai zubar da jinin zai iya rasa ransa, kuma zai iya faruwa a kansa.
Kamar ga mafi yawanci fa irin wannan abubuwan Likita, za ka yawanci irin wannan abubuwan marasa lafiyan ma da kansu.
Yanzu ai shi yana zuwa.
Ai za ka tashi kai baka da lafiya kuma ga mara lafiya kusa da kai, amma tunda ya fi ka jin jiki. Za ka tashi mutane suna fa fahimtar
Ai yanzu
To wayannan abubuwan
Amma suna ganin wani
Yanzu shi yana zuwa A&E ai. Yanzu misali a kawo mutane guda biyu a A&E, duk sun ƙone, ɗaya yana ta ihu, yana ta ihu, ɗaya kuma ya yi shiru, duk wani ƙuna ce. Kai a tunanin kawai za a fara duba?
Ai a ka'idar dama wanda ya fi konewa da yawa ko mai ihu mai ihu.
A'a, wanne za ka duba? Wanda yake ta ihu ga ciwo?
Ba likita bane.
To Kaga wannan wanda ya shiru din ya ciwon ya fi masa illa, saboda shi cutar tana can ciki inda ba sensation.
Ba akwai.
Inda baya ta wuce.
Eh, ta wuce inda ma zai ji zafin.
Subhanallah.
Shi ta ya fi hadari akan wancan da yake ihu.
Gaskiya akwai sauƙi.
Amma yanzu kamar misali akwai yan uwansu, kaga yan uwan mai wannan zafin za su yi ta cewa shi za a duba akan wannan da ya shiru.
Gaskiya ne.
Amma kaga sai ma'aikaci ya duba.
Daga gyaɗe-gyaɗe ce ne mana fatan alkhairi, ce gaskiya akwai ƙarancin iskan nan ta oxygen a asibitocin gwamnati. Yawanci mutane da dama suna mutuwa kan wannan. Yana fata da Allah gwamnati ta waiwaye ta duba na tsanaki, wanda a da al'amura ba haka suke ba, amma yanzu abin da yake faruwa kenan.
To gaskiya zancen oxygen abu ne da ya fito fili yanzu. Wannan larura ta COVID ta sa an tabbatar oxygen yana da muhimmanci a harkar lafiya. Duk duniya, ba kawai Najeriya ya shafa ba. Yanzu muna Kano, Kano ce ta farko ta fara yin wani babban kwamiti na oxygen desk committee da ake kira. Kwamiti ne wanda zai tabbatar a kula da harkar oxygen a Kano. Ni ne shugaban kwamiti din da sauran members, duk wasu manyan ma'aikata na lafiya. Yanzu za mu yi ƙoƙari mun yi plan din mu, kuma gwamnati ta sahale mana za a yi ƙoƙari. Yanzu ɗin nan, jiya ɗin nan an kawo mana kayan kula da harkar oxygen din wajen guda 55, 45 da za a rarraba a asibitoci da ya shafi oxygen din. Kuma yanzu akwai abubuwa dai da yawa kwamitin mun yi ƙoƙari, duk wasu irin wa'annan na'urar da ake kula da oxygen an ɗauko su na asibitoci wajen guda 100 za a gyara a tabbatar. Sannan kuma part of it, gwamnati tana ƙoƙari za a yi plant ma yadda za a riƙa producing na oxygen din da za a riƙa rarraba a asibitoci. To wannan gaskiya ana ƙoƙari a kula da wannan.
To akwai Usaina Muhammad ta ce ne mana fatan alkhairi, gaskiya babban abin da ya fi ciwo marasa lafiya tuwa ƙwarya shine ka kai mutum asibiti a ce maka ba gado. Dan Allah a dubi wannan al'amarin.
To ake ma kin san wannan ba yadda za ka yi.
Idan akwai
A ba yadda za a yi kamar yaya?
Ba gadon ya riga ya cika, sai a je wasu asibitocin. Shi yasa aka assasa wasu asibitocin ai.
Yanzu Kullum ku ma'aikatan lafiya, abinda kullum kuke cewa duk abin da ya faru a je asibiti, kada a zauna a gida.
babu ta yadda za ka yi.
Ka je asibiti an ce ba za a ganka ba saboda babu gado. Wannan ba akasin abubuwan da kuke faɗi ba ne?
Ko ka yi awo wata 8.
Wato shi abu irin wannan Abin da mutanen mu ya kamata al'umma su gane shine idan muka
ko 9. Ga wani yana kira.
To bari mu je wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkar ku da aiki.
Yawa, wa ke kan layi? Ci gaba da
Yawa. A ni tambaya ta game da Rashin gado.
Baka baka gaya mana sunanka ba.
Ba kwa ganin a
Gani.
Layin nasa ya katse.
Kan magana
Ci gaba kawai.
To, shi idan muka ɗauki magana gadon nan da ake ta magana su da sauransu, al'ummar ya kamata mu gano cewar asibitin Murtala ba shi kaɗai ne asibiti.
A'a, ba asibitin Murtala.
Wani za ga cewar abin da ke faruwa, ai wannan zai ce kawai tafi asibitin Murtala, tafi asibitin Murtala, wasu asibitin ba Ko ina ana samu, ana samu.
asibitin Murtala kawai ba.
To amma abin da yake faruwa shine ko da yaushe mukan dubi al'umma, kullun al'ummar mu karuwa take, kuma kanan nan kullun mutane shigo ta suke. Amma gwamnati ma tana ƙoƙari, in ka duba da tun asali asibitin mutanen shi ake ta magana, amma yau muna da asibitoci.
A darakta, ka takure mu asibitin.
Ka takure mu.
Misali ina wani nuna ma asibitin da aka expanding ne.
Har shi na gwamnatin tarayyar mu.
Yawwa, ana zuwa a ce ba gado ba.
Sai a je a ce ba gado. Amma kuma abin da nake magana shine ma'aikatan lafiya kullum cewa suke kaje asibiti, atishawa in kana yi ba yadda ka saba ba, sai a ce kaje asibiti ka ga likita.
Ai shi idan muka ɗauki yadda tsarin ya to ai in ka ɗauki asibitoci da muke da su na unguwanni, primary healthcare facilities, ai daga nan ya kamata ka fara zuwa. Idan ya fi ƙarfin su, su tura ka asibiti na gaba da shi a kai irin wannan. Dan kamar misalin kai maganar malaria, ai bai kamata a ce dan malaria ka, ba zan ce dan ba, a ce malaria ta sa ka tafi asibitin Malam Aminu Kano.
To ba gashi ka je primary health care ɗin ba, an ce maka ba a za a duba ka ba.
Primary health care asibiti za su yi managing.
Wace cuta yake?
Ya danganta, amma irin cutukan za a iya managing ɗinsa a ƙananan asibitoci. To baka buƙatar ka tsallake ƙaramin asibitin unguwa ka ce kai sai ka je ka ga likita wani. To irin wani abu yana damun mu, sai ka ce ai tafi asibiti gu kaza, ai nan ne in ka je kamar cire kaya.
Wannan gaskiya shi sa ka ga idan mutum ya buɗe kemis kwana biyu, sai ka ga ya ɗan kama shago na kusa da shi, ga ya fara kwantar da mutane, yana saka musu ƙarin ruwa, yana yin abubuwan da duk likita ne zai yi shi a cikin unguwa.
To ai shi kemis ba a yi shi dan ka je a kwantar da mara lafiya ba.
To kaji
Shi kemis amfani
shi ai
muna magana abubuwan da muke gani wanda ba su kamata a yi su ba kuma ake yin su.
To ai shi sa aka yi wannan hukumar don a tsaftace wa'annan abubuwan. Ba kwa ji ana rarrafe asibiti kwanan nan
A sosai, a mun kofi ma ya zauna a nan da ke zaune.
To shi ne To ai dan saboda wannan kemis ɗin. Amma kamar
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A
To layukan dai sai a hankali yau.
Alo? Ni zan da manyan baki fatan alheri ne gaskiya, kuma in jingina wasu abin da suna ko.
To masha
Saboda in ka duba na institution ɗin Kano, irin mutanen da su garin nan ba ƙananan mutane ba ne gaskiya, muna da yawa kuma ma'aikatan da su wadata ba.
To.
Akwai dai abin da nake so da Allah zai ji hankali, musamman idan ka je a asibitocin mu. Da cewa suna ba irin masu ɗan aikin ɗan nan. Kawai ka bai kware ba, ɗalibi ne, amma za a ce ya zo ya ma allura ko ya sa ma biyu, za a ji ya huda mutum kuma bai fashi cikin dai, amma kuma ƙwararru suna gefe suna ganin cewa wai lallai sai ya koyi aiki akan nashi mutum mai rai. Wannan bai kamata ba.
To.
Yawa da Allah wannan ya kamata dai a yi aiki da Allah sun zo mutum ne kawai kafa ta shi asibiti.
To masha Allah.
Shawara ce ko?
Shawara.
To mun gode jayin. To dole lokaci akwai abin da ƙara likita.
A'a, za
A ƙarshe duka kan abubuwan da muka tattauna a kai gaba ɗaya, me fatan da kake so ka sanar da al'umma Darakta Nasiru.
To fata na dai Ita harkar lafiya harka ce da ta shafi kowa da kowa, ba gwamnati kaɗai ba. Ya kamata kowa ya sa hannu a harkar lafiya. Idan da akwai asibiti a garin ko a unguwa, ka yi ƙoƙari ka riƙa zuwa kana idan da akwai wani abu da ya kamata ka taimaka musu. Kuma ina kira ga ma'aikatan lafiya su ma in suna da wani ɗan lokaci haka, kamar yadda aka yi ta magana na ma'aikatan lafiyar nan sun yi karanci a ko'ina, ko ya mutum yake da lokaci ya riƙa zuwa yana taimakawa. Kuma kamar yadda aka yi ta magana tsafta tsafta tsafta, mu an gano kamar misali wannan larurar da ta COVID ɗin nan, babban abin da aka yi magana tsafta ce, ta wanke hannu da kula da muhalli da sauransu. Duk abubuwa ne da ya kamata in ana kula da su, yawan cututtuka kashi 60 cikin 100 duk rashin tsafta ne. In dai har aka kula da tsafta, duk cututtuka za su tafi. Duk inda za ka ga babu cuta da yawa, za ka ga to tsafta aka fi kulawa da ita.
So duk irin wa'annan rigakafi ya fi magani, sai a kula da.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Madadin shi Dr. Shehu Usman Abdullahi, darakta na Medical Services a nan jihar Kano, da kuma wato shi ma Alhaji Idris Zubair Dambatta, darakta nasin shi ma a nan hukumar lafiya ta jihar Kano, sai abokin aiki na
Bala Nasir. Jama'a, salamu alaikum.
Amina Gamba Adam ta sada mu da ko injiniyan mu, injiniya Nasir Kyarana. Ashid Bello Mahmud ke cewa kusance lafiya. Bisalam.
Duniyar mu a yau.
Da suke da ruwa da tsaki, ta dukansu za a kira.